Yadda za ku saya token na HA token. A farko dai za ku yi, bayan kun yi create na Trust Wallet ɗinku, za ku je ga wani hannunku na dama daga sama ƙarshe, za ku ga wasu igiyoyi nan guda biyu haka, guda sama guda ƙasa. Sai ku taɓa wurin. A copy ɗin kun yi copy na address na HA token. Sai ku je sai ku yi pasting ɗin shi a wajen da aka rubuta search tokens. Sai ku yi paste. Zai nuna muku add custom token, sai ku danna wajen. Add custom token, ga nan wajen network zai nuna muku Ethereum. Sai ku taɓa wajen Ethereum ɗin kamar haka, sai ku mai da shi Smart Chain, ga nan. To dama before ku nan dama kun riga already kun sai Smart Chain ɗinku, ma'ana BNB. BNB daban, Smart Chain daban, amma duka guda ne, amma dai address ɗinsu ba guda ba. Sai ka yi paste na wannan contract address. Za ku ga gashi nan ya buɗe, ga name ɗin shi nan, ga symbol, ga decimal ɗin shi. Sai ku danna done kamar haka. Da kun danna done, kun danna done, zai ba ku sunan token ɗin da gashi nan dai price ɗinsa dai bai bayyana ba, amma zai ba ku ga nan. Sai ku danna, sai ku dawo ƙasa, ga nan da aka rubuta dApps, sai ku taɓa dApps. Sai ku je wajen da aka rubuta search or enter website ɗin nan. Sai ku danna, kuna iya ku danna PooCoin ko kuma PancakeSwap. Bara muyi amfani da PooCoin a nan. Sai mu shiga, sai mu zana PooCoin, PooCoin.app. Ga nan haka za ku rubuta, sai ku danna enter ko search. Sai ku danna search kamar haka. Kuna iya kafin ya gama wanga search ɗin, ga wani wuri nan da sama inda ya nuno logo na Ethereum, inda ya nuno baƙi haka ya ɗan tsinke ƙasa da sama haka. Sai ku taɓa wurin kamar haka. Sai ku canza zuwa Smart Chain. Gashi nan na canza zuwa Smart Chain, ya koma Smart Chain. Sai ku jira ya yi loading. Yauwa. Gashi nan ya buɗe ko yana buɗewa, bai ida buɗewa ba tukun. Ina da ɗan matsalar network ne. Shi yasa kuka ga yana ɗan delay. Amma bai kamata ma yayi delay ba. So za ku zo a nan ga wajen inda an rubuta enter token name or address. Sai ku taɓa wajen. Sai ku rubuta HA token. HA token gashi nan. So ga nan ya kawo muku HA token, yayi bracket ya sa HA token, sai ku taɓa shi. Sai ku jira yayi search. Ya danganta daga network ina ne, shi yasa kuka ga yana wani delay haka. Zai ba ku gashi nan ya buɗe muku kamar haka. Sai ku ga wani wuri inda an rubuta trade. Za ka yi trade ɗin kenan. Sai ka taɓa trade ɗin. Da ka taɓa trade, so ga nan sai ka jawo. Dama ka riga ka sai BNB. Za ka ga balance ɗinka a BNB gashi nan. Yanzu ga balance ɗina nan yanda a cikin sauran BNB ɗina ko kuma Smart Chain ɗina da a cikin wanga Trust Wallet ɗin. Ga nan ko nawa gare ka, kawai sai ka danna max in za ka sai na gaba ɗaya. In kuma ba za ka sai na gaba ɗaya, sai ka danna ainihin figures ɗin da kake son ka saya. Yanzu ni kamar misali zan saya gaba ɗaya, ina jin BNB $5 na ke ciki. Sai in danna max. Ina danna max kamar haka, to zai nuna min ainihin HA token ɗin da zai bani Wannan BNB nawa gashi nan ya gudo, zai bani ina jin biliyan 3 ne da wasu 'yan miliyoyi haka. Sai ku danna swap. Sai ku danna swap. Da kun danna swap haka, sai ku jira. Zai kai ku wajen da za ku yi confirm da charge ɗin da zai yi muku su daloli haka ko kuma cent. Sai ku jira, ga yana yana searching. Dama na gaya muku ina da matsala. So idan dai da yake network yana wahala, idan kuka danna wannan zai kawo muku wajen za ku yi confirming. Kawai sai ku danna confirming, da kun yi kawai in sha Allahu za ku ga kun sai ɗinku. A can dashboard ɗinku na Trust Wallet za ku ga ɗinku, shi kenan kun sai Hatiku. Allah ya bamu sa'a, Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum. My.